Ya yi shugaban soja, ya yi shugaban farar hula shekara 8, amma yau gashi rayuwarsa ta ƙare. To mu ma mu daina gwara kawunan mutane. Watan wata rana mu ma haka za a zo akan gawanmu. Don haka idan za mu yaƙin neman zaɓe, mu yi shi a cikin sassauci, mu daina amfani da 'ya'yan talakawa mu mai da su 'yan daba don biyan buƙatar kanmu. Wannan darasin ta kamata a ce sun ɗauka. Amma ana binne shugaba Muhammadu Buhari suka ɗauki kayansu na Yahudanci suka sa. Bata canza musu komai ba.
Bata canza zani ba.
Bata canza musu komai a game da aƙidarsu siyasarsu ba.
Duk da sanyin da aka ga jikin waɗanda mahalarta wajen sai yayi.
Wallahi bari in gaya ma gaskiya, yaudara ce. Kai siyasar nan da kake ciki ganinta, sharrin da yake cikinta ya fi alherinta yawa. Na rantse maka da Allah. 'Yan siyasa, ka guji 'yan siyasa. Mu 'yan siyasa, na rantse maka da Allah, kashi 80 daga cikin 100 wallahi dan kansu suke siyasa, ba dan al'umma ba.
Wai kana nufin ba su samu wani darasi da zai zamo musu yayi musu ƙaimi wajen ceto al'umma ba?
Ai ko da sun samu darasin, suna barowa daga wannan wajen gawa da aka rufe, suka zo aka ɗora musu jiniya nan sauran, sai shaidan ya ɗauki rawani ya nannaɗa musu, shikenan sun mance.
To ko shine washe gari aka ga Atiku ya ce shi ya ban ma jam'iyyar PDP misali, tana ɗaya daga cikin irin waɗannan.
To yana ɗaya daga ciki. Shi kuma abin da ya sa shi ma a tunaninsa zai zama daidai, domin yana so ya zama halifan Buhari, kuma ya zama. Ba inda za a yi.
To ai shi washe gari ma kawai aka ga ya ce shi ya ma fita daga
Na ce maka ya zama, saboda abin da ya sa ko gari banza an san Atiku Abubakar mutumin shugaba Muhammadu Buhari ne, kuma ina ƙaunar shugaba Muhammadu Buhari, domin so nawa ina kai masa ziyara Daura.
Neman tabaraki.
Neman tabarraki, saboda ya fi shi gogiya a mulki, domin shi mataimakin shugaban ƙasa yi, shi kuma ya yi shugaban ƙasa a soja, ya zo ya yi shekara 8 a mulkin farar hula. Ka san shi ina da ƙwarewa, dole in nemi tabarraki, kuma ina ƙaunarsa. Don haka mutane da yawa dama Buhari yana mutuwa aka ringa Atiku Halifa, Atiku Halifa, Atiku Halifa. Kuma wannan abin da mutane suke fata, ina ganin zai wahalar da Bola Tinubu, sai dai bai makara ba. Muna da buƙatar gyara. Sannan ina jami'an gwamnati, mun san cewa akwai na kirki a cikinku. Ku fito ku ba shugaban ƙasa shawara, amanar da ibaku idan ka muku. Ku faɗi halin da ake ciki. Ko da yake na sadu wancan satin, na sadu da wani hadimi babba a kusa da Bola Tinubu. Ya kuma nuna min irin ƙoƙarin da suke yi, ya nuna min a rubuce mutanen da aka kashe da kuma duk inda waɗannan yara 'yan tawaye suke, 'yan ta'addan nan. Duk ya nuna min, ya ce mun san da su, amma mutane su yi haƙuri, akwai target ɗin da muke yi
akan shirin daƙile su.
akan shirin daƙile su.
Kana nufin yanzu kwamanda, in duk wannan abin da kake korafi akan Tinubu misali ta kawo Tinubu ya kawo komai ƙarshe shikenan ka aje Atiku?
A'a, ka san wani abu? Ni ina yin shugaba wannan zai zama mai adalci. Yau idan Tinubu i gyara, i tabbatar mana da kishin ƙasa, da kishin arewa, ba kishin kansa ba, ya canza rayuwar talakawa ta zama an samu sassauci, tsaron nan mun samu sassauci, sannan kuma a rage mana wannan tsadan mai da take damun 'yan Najeriya. Wajen da kake biya ₦500 yanzu ya zama sai ka biya ₦1000. Duk idan ya canza mana wannan, to sai kiɗa ya canza. Ai jama'iyyar APC ta wace ‘yata ce, da jama'iyya ta aka haife ta CPC, da certificate ɗina. Don haka ai a rashin uwa akan yi uwar rana.
To aka kai mata laifi ta kore ka kuma.
Ina zuwa baƙin cikin wa?
APC ka kai mata laifi ta kore ka.
Ka san na rantsi da Allah, daga kan Tinubu, ɗauki Ganduje, ɗauki Abdullahi Abbas, ɗauki kowane ne, duk cikinsu babu wannan isa ikoran daga APC.
A shugaban mazaɓa, shugaban mazaɓa.
Sun yi kaɗan. Shugaban mazaɓar banza, an ce maka ma shugaba Tinubu ma bai sai kore ni ba, ko kuma Abdullahi Umar Ganduje ko Abdullahi Abbas, ballantana wani shugaban mazaɓa, shugaban ƙasar mazaɓan me? Tuntun suke shirya makirci, amma banda dabbantaka. To ka kore ni ka ce min menene?
To ka ɗauko Atiku APC can kana PDP kuma kana APC, ka ce ba za ka fita ba.
To ai ni dai To ka je ka tambayi Ganduje da shi da Abdullahi Abbas mai musu gabatar a Kiru da Bebeji. Ka je ka tambaye su. Na tabbata Ali Datti Yako a PDP yake.
Na tabbata Kofa a APC yake, kuma gwamna ne da shugaban jam'iyya suka je suka zauna suka kada nasu, saboda suna ganin Ali Datti Yako ya fi nasu muhimmanci. To don haka idan na ce na ajiye Tinubu na ɗauki Atiku, menene abun kunya a gare ni? Waɗanda suka koya ina zuwa. To ai shi ne ce ka je ka tambayi su Abdullahi Abbas da Ganduje. Kuma ni ɗan siyasa ne, ni da ba ni da mai gida a siyasa, zan iya juya ta duk inda na ga dama, inda gaskiya take da inda kuma tausayin al'umma ta yake, talakawa kenan.
A ka ce Aminu Kano fa da Sirimu duk a baya duk kun yi abubuwa da su, misali kwamanda, duk ba iyayen gidanka bane tunda yanzu ba sa nan.
To ai ka san wani abu, ai wannan renon ya zama mun nasara. Ubana ɗan NEPU ne. Na zo na gamu da Malam Aminu, na gamu da shugaban masu aƙida Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Wannan makarantar da na shiga ta Rimi ta koya min jarumtaka, ta koya min gaskiya da adalci, ta koya min san al'ummata. Wannan na ci riba a wannan. To don haka ka fito yanzu ka zo ka ce za ka kori kwamanda a APC, ai ka yi aikin banza. Ni ba mukami fa nake da shi ba, fulo memba ne ni yanda kai kake, waccan take wannan yake. Kawai ni mutum ne wannan yake. Idan ka kore ni, ka kori aikin banza. Ni ba ni da mukami kuma ba na neman mukami.
To ai koma baya ne ɗan siyasa a ce jam'iyyarsa ta kore shi, ai koma baya ne, kwamanda.
Kuma ba na zalunci. Idan Idan kana da gaskiya da adalci, ai mutane za a san meye dalilin da aka kore ka. Yanzu ni misali in sun ce sun kore ni, an san ina faɗar gaskiya ne shi isa aka kore ni, ba dan a ce na ci amanar jama'iyyar ba ko wani abu. Dan yanzu ka kori kwamanda, mutane da dama za su ce dalilin kwamanda maganganun da yake dan jama'iyya ta kore, saboda su shugabannin ba masu san gaskiya ba ne.
Saboda kana tsage gaskiya.
Saboda ina so in kamanta gaskiya da adalci. To kaga cewa ni a yau wallahi na gode Allah a cikin siyasata. Umar, ni da mai neman kuɗi ne, ina bin yarima, ina son kiɗa, in bi ƴan bamba da ƴan cikin wannan gwamnatin, billahi azimu da tunan na zama boloniya.
To a siyasa kuma, kwamanda?
Wallahi da tunan na zama boloniya. Ai ga suna haka suke, duk wanda yake goyon bayan su sai ga kuɗi tsubu ba, ɗauki kwangila a bashi ije ya sayar ya samu kuɗi. Shi yasa na ce maka sirrin gwamnatin nan na sani. Kuma su waɗannan da suke ministoci da wasu mutane, wallahi kar su ɗauka ba mu sani ba. Watan tumbur duwawunsu yake a wajen kwamanda. Na san abin da ake, na san sama da faɗin da ake yi, na san abin da ake, na san abin da ake fitarwa a tsaro, na san kuma abin da ake fitarwa a harkar tsaro da sauransu. Duk na sani saboda ina da informa a cikin gwamnatin. Na faɗa, na sake faɗa, wallahi azimu ina da informa a gwamnatin Bola Tinubu. Mai tunanin mai tunani ma ba zai ce waɗannan za su yi mini informa ba, saboda suna da kishin ƙasar, amma ba su isa su fito su faɗa ba, sai a yi musu sharri ko a yi musu ƙagen wani abu. Amma wallahi idan ka ga yanda za su yi kira na in je su ce to ga abu kaza ya faru, ga abu kaza ya faru a ma'aikata kaza tsakanin wane da wane, wannan ya handama bai bashi ba, shi ma ya handama bai bashi ba, an samu wata maganganu a tsakaninsu na rashin jin daɗi. Na rantse maka da girman Allah duk ina da wannan labarin.
Amma ai baka da labarin abubuwan da kuke ta zargin cewar ya faru, misali shugaban jam'iyya na baya na ƙasa da ya sauka, tun da gashi an ce rashin lafiya ce ta sa ya sauka.